Al'ummar Hausa Fulani nema suke su koma kamar sauro, ba su da wani aiki sai shan jini. Dare da rana, ko ina ka shiga na kafafen yaɗa labarai, za ka yi ta jin labaran ayyukan ta'addanci waɗanda idan ka bibiyi waɗanda suke aikatawa za ka samu mafi yawa Hausa Fulani ne 'yan arewacin Najeriya, kuma abin takaici ma masu amsa sunan Musulunci. A wani lokacin nakan kyamaci kawo labarai masu tada hankali waɗanda za su sa ɗan adam ya ji jikinsa ya mutu, gwiwarsa ta yi sanyi. To amma kuma duba da yanayin yadda zamanin ya zo, fitintunin sun yi yawa, wani lokacin ta dalilin kawo labarin ne kake da damar ka faɗakar ko ka ja hankali, dole muke haƙuri muke kawo muku. Gudun kawo labarai masu tada hankali ne ya sa na nisanci baku labarin abin da ya faru a Goronyo. Ban waiwayi rahoton ba, tare da cewa abin yana faruwa na sami rahoton lamarin, sai daga bisani da na ga Sheikh Asadus Sunnah ya yi magana a kai, yayin da na ga cewa faɗakarwar tasa tare da abin da ya ambata a ciki saƙo ne mai muhimmanci, sannan na yi magana a kai domin in isar da saƙo don saƙon ya babbazu ya kai ga waɗanda ya kamata su ji. To yanzu ma dai wani labarin ne mara daɗi wanda zai sa hankali ya tashi, watakila idaniya ta kasa bacci. Wani saurayi ne ya kashe mahaifinsa, subhanallah. Wani mai suna Comrade Abba Sani Fantami ya wallafa cewa wani matashi mai shekaru 32 a duniya ya kashe mahaifinsa a ranar Asabar a ƙauyen Zange da ke ƙaramar hukumar Dukku ta jihar Gombe a kan rikicin gona. Matashin mai suna Haruna Buba ya aikata kisan ne biyo bayan wani saɓani da ya samu da yayansa, yayin da yake zargin mahaifinsu da ya baiwa yayan nasa babbar gona. Mahaifin nasa Habu Kofe ya zo ne domin yin sulhu a tsakanin 'yan uwan guda biyu a lokacin, inda nan take Haruna ya yanki mahaifin nashi a kai da baya da adda, inda a nan take mahaifin ya faɗi ya mutu. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa bayan ya kashe mahaifin nasa, sai Haruna ya tafi wajen kallo a ƙauyen, daga nan ne 'yan sanda suka kama shi. 'Yan uwa, babban abin da zai baku tsoro da razani a cikin labarin shine ɗa ya kashe mahaifi. Abu na biyu, bai ma damu da ya kashe mahaifinsa ba. A ɗabi'a duk mutumin da ya kisan kai ai rikicewa yake, ƙarshe ma neman hanyar gudu yake. To fa shi wannan a zatansa ba abin da zai faru, ko a'a haukacewa yayi, kai tsaye sai wuce gidan kallo, wanda a can ne jami'an tsaro suka je suka damƙe. To irin waɗannan abubuwa na miyagun laifuka da zub da jini da suke ta faruwa a arewacin Najeriya su ne suka sa so da yawa idan na tashi magana nakan ce muku wannan alamomin tashin alƙiyama ne, kuma babu shakka suna daga cikin alamomin tashin alƙiyama ɗin. To amma a wani lokacin idan na duba sai in yi nazari a zuciyata in ce, wai shin dukkan alamomin tashin alƙiyama ba za su bayyana ba sai a Najeriya? Domin kuwa duk irin waɗannan kashe-kashen da irin waɗannan miyagun laifuka mukan ji suna faruwa ne a Najeriya, a Najeriya ma sun fi faruwa a arewacin Najeriya. To amma duk da haka dai tabbas alamomin tashin alƙiyama ne, to amma kuma tabbas abin ya yi tsamari a ƙasarmu, ma iya cewa sakacin shugabanni da zaluncin su tare da barin Allah da talakawa suka yi shine yake ci gaba da haifar da irin waɗannan abubuwa. Kai fa uwa uba ma iya cewa nisan mutane daga karanta littafin Allah da hadisan manzon Allah da nisantar jin wa'azi da zuwa makarantun Islamiyya shine yayi tasiri wajen gurɓacewar zukatansu, domin ƙa'ida ce a wannan duniyar, ba musulmi ba ko Kirista, in ya nesa da jin wa'azi da maganar Allah da manzansa, zaka samu yana samun lalacewa a cikin addininsa. Mafita ɗaya shine mu riko da addini. Wannan rayuwar addinin ita kaɗai ce za ta cire mu daga cikin irin wannan mummunan halin da muka tsinci kanmu. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala da ya yafe mana, ya ji kanmu, ya ba mu lafiya da zama lafiya. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.